Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamd fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yakhruju al-hayy min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsani, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da'i ila ridwani, salawatullah wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa awani. Amma ba'd, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Laraba, Laraba na'am, wanda yake 5 ga watan Ramadan, wato wata na 9 a cikin kirgawan watanni na shekarar hijira ta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shekara 1446, daidai yake kuma da 5 ɗin ga watan 3 miladiya ta annabi Isa alaihi salatu wassalam, in san halhabar 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiƙi. To ga sanarwa na Ta'awun TV, tunda wancan karan an ɗan yi wa mutane bayanin frequency ɗin. Ta'awun TV suna ba da sanarwa kamar yadda aka ba da frequency wancan karan, aka ma rarraba takardu cewa insha Allah wannan tafsiri wanda muke yi yanzu za a saurare shi ƙarfe 10 na daren yau zuwa 11, sai 10 zuwa 10:30.
10:30. 10:30.
Ok, 10:30 zuwa 11:30. To, da 10:30 zuwa 11:30. To sai kuma da asuba ƙarfe 4:30 shi kuma zuwa 5:30 na asuba lokacin sahur. Sai kuma da safe ƙarfe 10 shi kuma zuwa ƙarfe 11 na gobe. Sai kuma ƙarfe 5 na yammacin gobe dai zuwa 6 insha Allah. To haka abin zai ci gaba, ana maimaita shi kamar sau 4 kowane lokaci. Wannan da yake duk masomi ne, masomi ne, tunda in ba dan a ce fara ba cewa ina yi wa ƙila ya sa masu kallo ko saurare kosawa sau 4. To amma tunda ba wasu kaya da ke akwai yanzu dai, abin da ke akwai kenan za a yi ta yi a hankali, a ɗaɗɗauko waɗansu tafsiran ana haɗawa kada a yi garaje kuma har a zo a ƙware. To a hankali a hankali akwai waɗansu ‘yan abubuwa za su riƙa shigowa, ana janye wasu ana shigar da wasu. An gani an kwana biyu ba a sa komi sai bismillah. Bismillah ai komi ce ko. To a hankali ta fara sauƙi bismillah yanzu. Ta fara sauƙi kuma wasu abubuwa suna shigowa haka dai a hankali duka za a riƙa jajjanye su, wasu abubuwa suna shiga. In Allah ya da wannan talabijin yadda ta fara har a tashi duniya, in Allah ya da ba ta tsaya ba. Za ta yi ta yaɗa program na addini generation after generation. Mun wuce wasu su ɗauka, wasu ɗauka, wasu ɗauka, har a ɗaukaka ta ma ta zama wasu abubuwa daban wanda Allah shi kaɗai ya sani. In dai duniya tana nan, addini na nan, insha Allah ya yaɗa shi na nan, yi masa hidima kuma yana nan in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. To kamar kullum yan uwa masu albarka wanda suke fama da damuwa ta ciwo, su yi haƙuri. Ciwo ibada ne, ciwo ibada ne, kuma ciwo bawa ne daga cikin bayan Allah. Aiko shi aka yi ya zo wajen Bayi ya jarabce su da wannan saboda Allah ta'ala ya ba su lada. Kada mai ciwo ya tsammanin Allah baya son sa. Da rashin so ne ke sa Allah ya sa ma mutum ciwo, da bai sa ma wannan babban ba annabi ba, Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam. Har ta kai Annabi Ayub ya kai wata makura, wata matuƙa a ciwo, har ba shi da komi, ba shi da kowa. Kuma masu cewa ciwo irin na shaidanu, rashin azkar ko rashin tsoron Allah ko rashin tawfiƙi ko rashin karatun Alkur'ani ko wani abu ke haddasa shi, ba haka ba ne ba. Jarabawa ce. Ai kun ji abin da Annabi Allah Ayuba ya ce, inni masani shaytanu binusubin wa azabin. Ya ce, ya Allah, cutar shaidanu ta same ni, shaidan ya samu nusub, wahala mai tsanani, wa azabin, yana azabtar da ni. An ce sadda ya wannan magana ya kwana 40 bai yi ko rutsun ba, ko rutsun bai runtsa ba idon shi. Kuma kar ku manta, kamin ciwo ya kama shi asara ya fara da ita, ƙonewar gonakin shi kakaf. Da can a garin shi ke ba kowa bashi, shine mawadacin da ya fi kowa wadata a garin. Abinda duk ya mallaka na dabbobi da gona da komai ya ƙone, ya kuma ba shi da komai sai ‘yar dukiyar gida. Yana da ‘ya'ya 40 rayayyu. Suka tattaru a wani gida suna tattauna abin da ya faru na wannan asarar. Shaidanu suka zo suka janye wato bangayen gidan, rufin ginin ya faɗa masu, 40 gaba ɗaya suka mutu. Mai ɗa 40 rana guda ya kuma ba shi da ko ɗaya. Yana da mata tara. Yana cikin gari lalura, gashi nan lalura, jikin shi yana wato fama da zoge, yana fama da wato abin nan, cirewar jiki da ƙuraje na jiki da tsananin ƙaiƙayin jiki. Sai duba gari ya sanarwa cewa cutar nan ta Ayuba har ɗaukar ta ake. Saboda haka matan Ayuba da ke zuwa gidaddaji suna aikin wanke-wanke, to ya kamata jama'a ta yi hatara a daina yadda suna shiga gidaddaji suna wanke-wanke, suna taɓa jikin Ayuba kuma suna taɓa kwanonin mutane, cutar na iya yaɗuwa. Wannan shaidar da duba gari ya bayar, an san duba gari jama'a ko? Duba gari, duba gari. To sai sarkin gari ya ce ma kamata ya to jama'a a yi gayya a fitar da Ayuba waje, saboda cutar shi airborne disease ce, ana iya ɗauka. Aka je aka gina masa wata buka can, wata buka can waje, aka ajiye shi a can, aka ajiye shi a can. Saboda haka matan sannan hankali suka watse, suka watse duka, sai aka bar mace ɗaya, uwar gidan ƙyal alƙawarin, ita kaɗai aka bari. Saboda haka ya kwashe shekara 40, a wata faɗa shekara 10 a cikin cuta, yana fama da rashin lafiya ba dare ba rana. Matarsa ta ji labarin magani wuri kaza, ya bincika ya ji wannan bai dace ba, magani wuri kaza wannan bai dace ba, magani wuri kaza ce wannan bai dace ba. Ta ce, Ayuba, ba ka shan magani, ba ka kaza, ba ka kaza. Ce, haba wance, me yasa kike da butulci? Garin nan shekarar mu 40 muna cin abin da muke so, muna shan abin da muke so, muna ɗaura abin da muke so na sutura. Ban taɓa jin kin koka ba kin ce Allah daɗin nan yayi yawa. Sai yanzu an ɗan jarabe mu da ƴan lalura, ƴan shekara 10 kenan, yanzu kin fara tsuwa. To ba zan fara wata fafutuka ba akan wannan cuta sai na ramka shekara 40 ɗin can na daɗi tukuna. Ni yanzu ban ji akwai wata damuwa ba sai na ramka shekarun daɗin 40 tukuna. Shaiɗan ya ce kai, dama yana kusa gefe yana ji, ya ce to lalle Ayuban nan na ƙarfe ne. Wannan wahala da yake ciki yanzu yana aida ɗaliban wata 40 ko 30 akan wannan. Kuma dama can shi shaiɗan ɗin shi ne ai wanda ya tafi ya yi wata ƙara wajen mahalicci cewa Ayuba ana ta yaban shi, ana ta yaban shi, ana cewa inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Ka yabe shi ya Allah, ka ce ka same shi mai haƙuri, kuma ba ma da ba mai da al'amari wajen ka ne. Ai dan ciwon da yake malaria ce ya tashi, ba ciwon jiki ba wasu wasan zuciya. To mu aban mu da shi mana, Mu tasa shi gaba in bai ratse ba. Allah ya ce shaidan kenan, kana iyawa ce shi, to je ka gashi na baka iko akan jikin shi din da kake nema, amma ban baka akan zuciyar ba. Wannan zuciyar na tsane ta. Don haka ya zo ya shiga jikin shi ya sa masa wannan ciwon, ya halakar da ‘ya'ya, ya halakar da dukiya, ya halakar da komai, ga rashin lafiyar jiki. Amma yana nan riƙe da Allah, yana nan yana godiya ga Allah, yana yabo, yana jinjina, yana tasbihi dare da rana, safiya da maraice, har yana cewa ya Allah, godiyar da nake maka ina ji ta yi karanci, ta yi kaɗan. Allah, ko a ƙara man kalmomi, ko a ƙara man wani baki nan in ƙaƙƙara in samu in riƙa maka godiya da yawa cikin wannan abu, ina jin daɗin shi ya Allah. Shi kuma shaiɗan ba haka yi so zai ce so ke jina cewa to Allah mai nema in wannan abu. Lokacin da aka zo ana ma Annabi Ayuba jaje na irin musibar ta faɗa ma doke shi, sai shaiɗan ya shigo cikin masu jaje da sifa ta mutane, ya zo wani tsoho ya ce to bawan Allah, ni ma bako ne, ji an ce wannan musiba ta faɗa maka, Allah kyauta, Allah kyauta. Ya ce amin amin. An ce kai annabin Allah ne. Ce haka ne. Ce ba taɓa jin labarin irin wannan bala'in ba ko da ɗai. A ce annabin Allah, mutumin da ke kwana bauta, a ce bala'i ga ciwo ya hana shi sakat, kuma an ce duke shi ta kode gaba ɗaya, yanzu kuma duk ƴaƴa sun mutu. To wannan ya abin yake? Ya ce kai tsohon banza, na gane ka, ba ka zuga ni, ba ka raba ni da mahalicci na, ina nan riƙe da shi gagam. Wannan ƙauna ne. Idza ahabba Allahu abda libtalahu li yasma'a tadarru'ahu. Sai in Allah na son bawa ne zai jarraba shi dan ya ji ta bakin shi. Shi ne ko ba komai cikin baki na sai godiya gare shi. Kai ma mai ciwo ka zama kana mai godiya ga Allah. Da tahiya ta yi tahiya ta yi tafiya, sai Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Ayyuba lafiya. Ya ce khus bi yadika digfan fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Wancan cikin bakin shi kenan, bakin da ya ce urkud bi rijlika hadha mutasalun baridun wa sharabun. Annabi Ayuba na kwance gida bai iya komai, bai iya komai. Allah ya ce daga nan kwance Ayuba, buga duddugen ka ƙasa, ka bubbuga duddugen ka haka, ruwa zai bubbugo a nan, ka ɗebi ruwan ka sha, in ka sha ka yi wanka, ka ga me zai faru. Annabi Ayuba ya bubbuga duddugen shi ƙasa, Qur'ani ya faɗa ko? Ruwa ya bullo, ya ɗebi ruwan ya sha, ya shafe jiki, ya tashi zanzan lafiya lau. Lokaci guda tsakanin shan ruwan da wankan da samun lafiya duka 'yan mintuna ne. Allah ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina
wa dhikra lil abidin.
Wa dhikra lil abidin. Yace kuma na maida masa iyalansa da dukiyarsa da kuma wasu kwatankwacin su, abin da ya rasa na dukiya gaba ɗaya. To shi abin da Annabi Ayuba yayi, da Allah ya tashi saka masa, sai ce to Ayuba, yanzu ga wasu fari nan guda kaza, kama su, fari ne na zinari, ɗebe su ka tafi ka kai su kasuwa, ka sawo buhunna, ko buhuna kuke iya sauwa ka sawo, gobe mu haɗe da kai gonarka ta bakin rafi ta wuri kaza, zan maida maka dukiyarka. To haka aka yi kau. Da gobe ta Annabi Ayuba ya je da tarin buhunna buhunna. Allah ce to ci gaba da kama fari, farin zinari aka yi mai ruwansu. Ya riƙa cika buhunna yana ajewa, yana cika buhunna yana ajewa, yana cika buhunna. Kan a ce maka magariba ya yi tana-tanai ga sunan. Annabin Allah Ayuba ya gama aiki na tattara dukiya, ya tafi bakin rafi yana wanka, sai ga waɗansu fari ba su wuce biyar ba ko 10 sun yi furu na zinarin ne, ya kaube su. Allah ce haba Ayuba, haba Ayuba, kalli wannan tunatuni da ka tara. Ya ce Allah, in dai fa ka ce wallahi ban barin farin can. Ya ce wannan shi ne ɗabi'ar ɗan adam, zari zari. Kai da kai wajen ton nawa na buhun nan zinari, kuma yanzu ba ma kaya jikinka, ka bi wasu ƴan ƙwari da gudu za ka kama su. To ɗan adam haka yake, ya kaburu Ibnu adam wa ya kaburu ma'ahu amrani, alhirsu fil umri wal hirsu fil mali. Ɗan adam na ƙara girma, abu biyu na ƙara girma cikin zuciyar shi: tsananin kwaɗayin rayuwa, sai ga wannan sai tsaffi; tsananin kwaɗayin dukiya. Mutum ya yi wajen shekara 60 ko 70 ba da lafiya, amma kawai aka yi aka ce to gashi a ba mara lafiya, ce to miƙo nan, miƙo nan.
Da ƙyar yake magana, amma da an ce a ba mai jinya, sai ce kawo nan, sai ya sa shi hilo ko ya buɗe jikata ya zoge, sannan ya gyara kwanciya. Ko mun in ka ga, to in aka ce ciwo ya yi ciwo, to jaraba ka ce to gashi a ba mai jinya, in ka ga bai motsa ba, to abin ya yi nisa sosai. To dan adam duk da yake da rayuwa yana tsananin kwaɗayi. To kai mai ciwo da nake ba shawarar nan, in kai haƙuri yadda Annabi Ayuba ya yi, wallahi Allah zai warkar da kai, kuma zai maida maka abin da dukansa a cikin jinyan nan da abin da zamani ya kyamace ka da shi. Allah maɗaukin sarki na maidawa in dai baka danganta ciwon ba da wani camfi. Ya ce hatta shaukatu yushakuha, ko ƙayar ɗan adam zai taka a matsayin ciwo ne, sai na saka masa da irin wannan sakayya. Allah ya samu dace. Allahumma amin. Sai azumi guda huɗu haramtattu ne. Haramun ne ya azumi ranar sallah. Haramun ne mutum ya yi azumi ranar idi babba da ranar idi ƙarami, ko da mutane suna ta wato azumin, in dai ba millar su ɗaya ba, kuma shi ya san cewa ran nan ranar sallah ce, jamhurin mutane, mafi yawan mutane suna nan suna sallah, shi bai halatta gare shi ya ci gaba da azumi ba a wannan ranar, ya ajiye. Ko da akwai sauran azumi da wato aka biyo shi, ma'ana ya fara ko bai fara ba sai bayan mutanen gari sun yi nisa da shi, ko daga wani gari aka kawo labarin ganin wata, sannan shi ya ɗauka akwai sauran azumi ɗaya ko biyu, in ranar sallah ta yi ya aje ya tafi tare da mutane, bayan sallah ya ramka azumin nan guda biyu. Baya halatta mutum ya yi azumi ran sallah. Haka nan baya halatta yin azumi cikin ayyamu tashrik, wato ga babbar sallah, ran sallah 10 ga wata ko to 11 ga wata ranar layya ne, 12 ga wata ranar layya ne, 13 ga wata ranar layya ne. Wannan kwanukan uku su ake ce ma ayyamu tashrik. Azumi cikin su haramun ne, baya halatta. Haram kuma mai kaushi, haram mai kaushi mai gauni. Sannan kuma haramun ne mace mai haila ta yi azumi. Haramun ne tana da haila, in dai ba istihada ba ce ba, an bincika malamai sun yi mata fatawa cewa wannan jinin istihada ne, baya halatta ta yi azumi. Sannan kuma haramun ne azumin mara lafiya, wanda rashin lafiyar an ce masa kada ya yi, in ya yi rashin lafiyar zai ƙaru. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka inna Allaha kana alaikum, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
إن الله
Kar ku jefa kanku da kanku a wajen halaka, kar ku kace kanku. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku, Allah na tausayin ku. Wannan ciwon da kake gani shi ma ibada ne Allah ya dora maka, kuma azumin ibada ne, duka kayansa ne shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yi ma ya baka lada fiye da ta mai azumin, don ya san kana da baƙin cikin rashin yin azumin, kana da damuwa da baka yi azumin ba. Damuwan nan taka ita ma ibada ce. Kuma ya san kana son shi, shi Allah ya san kana jin tsoron shi, ya san kana son ka bauta mashi. Da lafiya da ka yi haka, rashin lafiya ne yasa ba kai ba, kai haƙuri ka aje, kar kai ta komaji kuma kai azumin ya jawo wani abu kuma sai a yi bawan bawan turancin ɗan kama ba lafiyar kun ba ladar. Allah ya samu dace. Na to mu je ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي.
تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Na'am. To jiya mun dan fara suratul mumtahana kaɗan, lokaci ya ƙure mana. Ta wannan sura ayoyinta 13, kuma sura ce madaniya. Shi yasa za ku ji hukunce-hukunce a cikinta. Galibi surori makiyatu babu hukunce-hukunce cikin su sai ‘yan ɗan kaɗan. A lokacin ana ta lallashin zukatan mutane, abin da kawai ake nema mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Abinda kawai ake nema kenan. Farkon musulunci ma babu sallah ko ɗaya, babu sallah ko ɗaya, ba azumi, babu zakka, babu hajji, babu waɗansu dokoki, sai dai gyaran ɗabi'u da tauhidi. Gyaran ɗabi'u, mutum ya zama mutumin kirki mai daɗin mu'amala, kada ya zama maƙaryaci, kada ya zama mayaudari, kada ya zama mazalunci. Ana daidaita ɗabi'un musulmi a lokacin, kuma ya kasance kuma a yayi imani da Allah. To bayan musulunci ya ɗan zauna an shekara kaman 5, sannan aka fara samun salloli. A lokacin farkon sallan ma la'asar kaɗai ake yi, wadda take gama gari, amma shi annabi yana yin ƙiyamun laili da sauransu. Daga baya aka zo a cikin shekarar dai annabi ya tafi Isra'i da Mi'raji, aka samu salloli guda 5 a Makka, su ne kaɗai ake yi. Sai zama in ka yi imani babu abin da ke kanka sai sallah, ba zakka da sauransu, sai gyaran ɗabi'u. Haramcin zalunci yana nan, haramcin ƙarya yana nan, haramcin abubuwa na munanan ɗabi'u duk yana nan. To amma ita wannan ka ji ta daga jin yanayin abin da ke cikinta, ka san abin nan madaniya ce, tunda ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum wa atuhum ma anfaqu wa la tumsiku bi ismil kawafir was'alu ma anfaqtum wa laysalu ma anfaqu zalikum hukmullahi yahkumu bainakum. Da kaji duk hukunce hukunce ana duk hukunci ne. Sannan kuma daga ji ka san akwai maganar hijira. Ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratu, sai ce famtahinuhunna. Famtahinuhunna shi ma hukunci ne. Kaga daga ji kana jin amonta ka san madaniya ce surar, tunda an ambaci hijira, sannan kuma ga hukunce hukunce a ciki. To kuma daga nan ta samu sunanta mumtahana, wato surar jarabawa. Ai famtahinuhunna, ku jarabce su. Jarabawa nan ba a kawo siga ta ba kai tsaye, an dai kawo yadda za a ta yi musu tambayoyi a gwangwashi ƙwarinsu akan me suka hijira. Lokacin an yi hijira iri-iri, an yi hijira iri-iri. Wani kawai wata ya biyo, da ka matsa mai tambaya za ka gane cewa wata ya biyo. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga wani shi wato kasuwar shi ya biyo, yana kasuwanci da waɗansu mutane ko ubangidan shi wane, kuma ubangidan ya taho, kuma daga nan abin nan kawai ra'ayi na ubangida Za ka ga masu hijira iri-iri, kowa da niyya ce. To ba a buɗe ma kowa ciki. Wannan ba a buɗe ma kowa ciki saboda taron mutane Madina duk musulmi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake banci waɗansu mutane da wani labari, wanda shine asalin maganar wannan wato aya ta farko. A Hunain annabi ya keɓe waɗansu mutane ya ce musu, zan yaƙi mutanen Makka, kuma Allah ya mana alƙawari zan ci Makka, kuma za ta koma Darul Islam. Amma ina nan ina ta roƙon Allah, ina addu'a Allah ya taimake ni in samu in iske mutanen Makka a mame, kada in iske su a faɗake. In na iske su a faɗake suka fidda ƙarfinsu, ni kuma na ɗebi ƙarfina nan gaba ɗaya na tafi, kamin a karɓi garin nan sai an kai ruwa rana, za a da jini da yawa, kuma Allah dai alƙawarin sai na karɓi garin, amma ina ga za a mutu da yawa. Allah ya sa in iske su hannunsu ƙasa ko suna bacci, to wanda ya miƙe ya ce ya tuba, shikenan a ci gari ba tare da an kashe kowa ba, haka nake so. Sai kuma Allah ya ce masa ya amshi wannan addu'ar, insha Allah zai iske mutanen Makka kuma ya mame su, kuma ya yaƙe ta, kuma a ci Makkar insha Allah ba za a zudda jini ba, sai ɗan abin da baka rasa ba. To wannan tun a Hunain aka yi wannan. To ana nan an dawo Makka, wannan shekara ta 8 kenan ko bayan hijira. To sai annabi ya sa aka fara shirye-shirye. Tafiya ce mai nisa fa jama'a, daga Makka zuwa Madina, ko da yanzu duk an daddace hanyoyi, an cire duk abin nan kewaye-kewaye. Tafiya ce ta wajen kilomita 600 da wani abu. A da kiyasin tafiyar sadda babu technology na hanyoyi, tafiya ce akwai dutse, in yayi haka ya haka ya haka, dole a bi shi, bai hauruwa haka, za a bi shi, a bi shi, a bi shi, sai an can inda ya lankwasa a ɗebi hanya a taho, sai ya zama tafiya ce ta wajen kilomita 1000. Da haka sai aka ga annabi ya ware raƙuma kimanin raƙumi 100 kaza da salka 100 kaza na ruwa ne. A ga abinci an saya na mayaka, ga ana ta wasa makamai, ana ta shirye-shirye. Sai mutane ke tambaya ina za a. Sai annabi ya abin da ake ce ma tauriya. Wani tauriya ta halatta. Duk sadda aka yi shirin yaƙi aka ce ina za a je, annabi baya faɗa ya ce wuri kaza za mu. In za a gabas sai ce yamma za mu. To gudun kada munafukai su yi sauri su je su gaya ma waɗannan mutane cewa ga a nan tahi, su shirya su fito da ƙarfinsu a samu matsala. Matsalar shine a zo da jini da yawa, abin da annabi baya so. A kai saƙon musuluncin suna rafkane, shi ya fi sauƙi da daɗi. Da mutum da an ɗan fafata ya gaba da ƙarfi sai ce to shikenan ya bi. Haka aka fi so. To an yi wannan shiri, abubuwa sun yi nisa cikin shirin annabi sallallahu alaihi wasallam na barin Makka zuwa barin Madina zuwa Makka wajen fatahu Makka. Kawai sai Jibril ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daidai wuri kaza, inda rijiya kaza, wajen wato zango na mutane matafiya kaza, akwai wata mata tana nan mai sifa kaza da kaza da kaza, tana ɗauke da wata takarda wacce wani mutum ana ce mashi Hatibu ibn Abi Balta'a ya ba ta je ta kai wa mutanen Makka cewa kana nan tafi za ka yaƙe su. Ka yi addu'a Allah ya amsa, amma ga wani zai buɗe aikin. Don haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce da ni da Zubair ibn al-Awwam da Miqdad ibn al-Aswad, sai manzo Allah ya aike mu ya ce maza mu tashi mu ta sama wannan rijiyar, akwai mata tana nan mai kama kaza da sifa kaza, tana ɗauke da wannan takardar. Suka je suka tantance sifofin matan, suka kira ta gefe. Ce malama, ina wasiƙa da kike ɗauke da ita ta Haɗibu? Ta ce wace ni? Ba wata takarda. Ce ke ka kawo da Allah takardan. Ta ce ba takarda, ni ba ɗauko takarda ba. Ce annabi fa ne ya ce mana kina ɗauke da takarda. Ai ba zai yi ba. Ta yi rantsuwa da abin da zai kashe ta.
Sai na Ali ya ce, wallahi la tukhrijanna aw la nujarridannaki. Ki na rantsi da Allah, ko ki fito da takardan ko kuma wallahi sai mun ɗaiɗaita ki duk inda take mun gano ta a jikinki. Da ta ji abin nayi ne, sai ta kwakwance wani kitso a kanta, sai ta ciro takardan ta basu. Sai suka taho da takardan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a kira Haɗib. Daga nan ya kamata mu lura, alƙalai masu hukunci a kotuna da magidanta masu hukunci tsakanin iyali, tsakanin matan aure guda biyu naka ne matan, tsakanin 'ya'ya guda biyu naka ne, tsakanin lebarori guda biyu naka ne, tsakanin masu husuma guda biyu da suka da adalcin ka suka kawo maka magana, kada kai hukunci one sided. Wa in kana one sided ɗin nan ha, Allah ne ya gaya ma Annabi cewa Haɗibu ibn Abi Balta'a ya rubuta takarda ya ba matan nan za ta je ta kai ta Makka, zai buɗe maka aiki. Amma duk da haka sai Annabi ya aika a kira Haɗibu. Kamin nan dama Annabi ya yi so lokacin da ya yi aiken akwai Umar wajen, akwai Usman, akwai Abubakar, akwai Ali, akwai Miqdad bin al-Aswad, akwai shi Zubair bin al-Awwam, akwai manyan sahabbai. Ya daga maganar cewa ga abin da Allah ya ce mana. Duka suka tashi da fushin Haɗibu cewa munafiki ne. Ko da wannan impression ya tashi. Lokacin da aka kawo takardan suka dawo, sai Annabi ya kira waɗannan mutane da ake tare da su. Ya kira Haɗibu, sai ya ce ma hamalaka ala hada? Ya ce me yasa kai haka? Ya ce la ta'jal alayya ya Rasulullah. Ya ce Annabi, kada kai gaggawa a kaina, ka saurare ni. Ya ce na rantse da Allah ban yi haka ba don kafirci. Na rantse da Allah ban yi haka ba don munafurci. Kuma na rantse da Allah ban yi haka ba don kafirci ya rinjayi musulunci. Ka san ni a Maka bako ne, ba ɗan gari ba ne ba, ba ɗan gida ba ne ba, da dangi. Kuma duk mutanen nan muhajirai kowa na da dangi. Ni kuma na baro dukiyoyi na sada aka hijira. Akwai masu kula man da su, suna kulawa, kuma an zo daidai gaɓar da yake sun kusa ƙosawa da kulawar. Sai na ga bari in masu ɗan wani abu na ƙoƙari, in ce masu ai ga abin da ke faruwa, ga Annabi nan zai taho, su su kai ko da an yi wata mamaya za a yi kisa kada aka ce da su. Kawai tunanina masoyana ne a can suna kula man da dukiyata, na ce su ɗan zauɗe su baggare su gurgusa da ko da an kama mai kar iske su, kuma yan dukiyoyin mu dabbobi masu ɗan zauɗe mana da su, su ma su yi gaba da su can su tsallake, kada ko da an zo za a kama su a matsayin ganima kar a kama da su. Ni kawai ka ji abin da ya sa ne haka. Annabi ya ce da gaske ne Haɗibu ya faɗa mana abin da ke cikin zuciyar shi. Lallai Haɗibu masoyin Allah ne, masoyin Annabi ne, kuma baya son kafirci ya rinjaye musulunci. Kun ji abin da ke ran shi, kun ji dalilin shi. Sai na Umar na gefe da takobin shi ya riƙe. Ya ce Annabi, ana gudun wannan ko kwanaye. Kawai ka bar ni, ni dama na zo da shirin sauke mai kai. Ya ce Haɗibu masoyin Allah ne. Sai ya ce ya Umaru, wa ma yudrika la alla Allah ittala'a ala ahli Badar wa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum li'anna Hadiban qad hadara Badar. Yace Umar, baka sani ba ko Allah ya leko ya ce ya ku mutanen Badar, ku yi abin da ku ga dama, na yafe muku. Hadibin nan ha ya halarci Badar, mutumin Badar ne. Ana gaya muku abu na jiya ko na wani yaron shi ma da Annabi yake cewa mutumin Badar ne. Umar ma abin da Annabi ya gaya musu kenan. Me yasa da kai ko da Allah ya leko ya ce ‘yan Badar duk na yafe muku. Wato Haɗibin nan dai ɗan aljanna ne, mutumin Badar ne, kuma na karɓi uzurin shi, kuma masoyin Allah ne. Daga nan ce ya Haɗibu, kar ka ƙara yin haka. To nan ga umarni manzon Allah ya ba da, ga umarni Allah ya ba da. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi. Kama sai ce yukhrijuna rasula wa iyyakum. Shin kowane kafiri ne aka haramta kada mu yi soyayya da shi, kada mu ƙaunace shi, Kada mu so shi. Anya in ba so ana aure? In ba so ana aure? Ya halatta musulmi ya auri Kirista, ai kafira ce ku? Ya halatta musulmi ya auri Bayahudiya, ai kafira ce ku? Son ta yake. Ah, to in ya so ta ya saba wannan ayar ke ko? In ya so ta ya saba wannan ayar. To ba haka sha'ani yake ba. Da Allah madaukakin sarki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw ko. Ba ka taɓa samun mai imani ya ƙaunar kafiri, ko uban shi ne, ko uwar shi ne, ko ɗan uwan shi ne, ko ƴan kabilar su ne. Amma kafiran da ke cin mutuncin musulmi da musulunci, kafiran da ke akwai yaƙi tsakaninsu da musulmai wanda a je a kara yanzu, kuma son da za ka nuna masu hanyar ɗaukar wani abu na labari zai zo ka gaya musu su iya ƙwaran musulmai akan wannan labarin ya yaɗu, su iya taɗe ƙafar musulunci ta dama ya faɗi su taushe. Son da za ka gwada musu wanda zai zamo wato ci baya ne ga musulmi da musulunci, amma ba son zumunci ba. Da Allah ce ha antum haula'i tuhibbunahum ko wala yuhibbunakum, ga kunan ku musulmi na gan ku kuna son kafiran nan, amma fa ba sa son ku. Wanda kafirai ake magana? Kafirai ahlul zimma ko kafirai harbiyun? Kafirai harbiyun, kafiran da ake yaƙi da su, wanda sun fi damaita su fili, ba sa son musulmi, ba sa son musulunci, son su da ƙaunar su haramun ne. Amma kafiri mai sauƙin hali wanda ake ce masu mu'allafatu qulubuhum ko wanda ana ga zukatan su ana lallashin zukatan su, zukatan sun karkato, ba su da matsala da musulmi, ana zama da su lafiya. In ma sun ga abin zai so musulmi sai su gaya masa. Kuma kafiran amana ne, akwai wata amana ko aminci tsakanin su, wannan ba laifi ba ne ba ku yi kyakkyawan makwabta da su. Allah ya ce la yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din, ko a cikin wannan suran, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ko wa lam yuzahir an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Sai ce wa man yatawallahu minkum fa innahu fa ulaika humuz zalimun. To wanda Allah bai hana ku ba akan kafirai wanda ba su hidda ku gidajen ku ba, ba su zalunce ku ba, ba su kuma sa ku cikin halin kakane kaji ba, ku kyautata musu, ku yi shawara da su, ku gwada musu kyawawan halaye na musulunci, ba laifi ku yi wannan. Amma Allah na hana ku ne akan wanda suka yaƙe ku, suka hidda ku gidajenku, suka kuma taimaka a cikin fidda ku gidajenku. Wannan wato an tawallahu, kar ku jibance su. Kuma wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku, fa ulaika humuz zalimuna, wannan su ne azzalumai masu jibintar kafirai irin wannan. Me ya jibinta jama'a? A ba su shugabanci, a ba su aminci, a ba su amana, a ba su yadda. Masu yaƙa ku kar ku yadda da su. Wannan hani da Allah ya yi ma Haɗibu ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ga musulmi ne duka. To Haɗibin nan za mu tattauna shi kamar da na ce, don akwai abin koyi a cikin rayuwa ta shi ɗin dai shi ne mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi wajen Muƙauƙisu, wato sarkin Misra. Misra tana sarakuna guda biyu, ko a da Misra ɓangare biyu ce. Akwai ɓangare na wato a ina sunansu mutanen Misra masu ƙasan na ƙibɗawa. Akwai ƙibɗawa ‘yan asali wanda yake kiristoci ne. To ko yanzu in ka je babban masallaci a Masar, babban masallacin Amr bin al-As wanda Sayyidina Umar ya fara aika a Masar, masallaci na farko, ga masallacin daga dama, ga babban cocin Coptic daga hagu, wanda shi cocin ya riga masallacin Lokacin da sarkin Yahudawa, sarkin Baitulaham, sarki Herodes, lokacin da ya zara takobin shi yana yaƙi da da'awar musulunci gaba ɗaya. A lokacin wannan sarki shi ne ya kashe ko ya yi silar mutuwa Annabi Ilyas. Kuma suka samu ɗan saɓani da Annabi Yahaya. Ina son Annabi Yahaya ƙwarai, yana girma Annabi Yahaya ƙwarai, yana rage wa Annabi Yahaya wuri sosai. To, amma sai aka ɗan samu rashin jituwa tsakanin sarki Annabi Yahaya da tsohon matan sarki, ko kuma wata farkashi. Ya taɓa aurenta, ya yi mata saki uku, suka rabu, suka komo suna zaman banza. Daga baya aka yi ma sarki wa'azi, ya komo yana so gyara a mai da auren. Malaman Yahuda a lokacin suka ce la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, ba ta halatta gare sai ta auri wani miji. Sai ta ce ba ta yarda da fatawa kowa ba sai Annabi Yahaya. A kira Annabi Yahaya, abin da ya faɗa shine yana saurayi. Aka kira Annabi Yahaya, me ya hukunci? Ga ya sarki, kaga duk dai ya rude, yana ta fama yanzu ba baya hukunci daidai, ya zo fada a fushi, ya koma a fushi, duka dai ba abin da ni ma kaina ina ta mu'amala da mata da nake shugabanta, ba daɗi mu'amala, saboda dai muna son juna da sarki, kuma an ce ba wata hanya, kuma a duk faɗin ƙasar nan ba wanda ya sai auri mata sai ya sako sarki ya mayar. So haka akan babin lalura Annabi ya yi fatawa. Kaga mai shahida ko? Yace ya labarin yake, a ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ce la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, ba ta halatta gare shi a kodin ta a taura sai ta auri wani miji. Ta ce kai din ma haka za ka yi man? Ya ce haka hukuncin yake, amma na gaya ma akwai lalura, na gaya ma ce ai ranke ya dai haka dai hukuncin yake. Ta ce ta shi ka irin ta wulaƙanta shi, ita shi ya fita. To shikenan, duk ranar 9 ga wata da 10 ga wata na Muharram, Yahudawa suna wani biki wanda duk wanda ya samu ya kai jikin sarki ya roƙe shi wani abu ko me, sarki zai ba da wannan abu. To ranar sallah ran 10 ga wata, sai mata wannan karuwan ta zo wajen sarki ta ce, Allah ya ba sarki nasara, ina roƙonka abu ɗaya. Ya ce ko me na baki? Ta ce na gaya maka daga baya, saboda akwai almajirai da yawa na abin nan. Daga baya ta ce jinin Yahaya nake so ka halatta mani. Ya ce kai a'a, da sake dai wani wanda. Ta ce to matsa ka ji kunya, ɗan sarki jikan sarki, kakanninka duk tarihin shekara 1000 ba su taɓa faɗa suka fasa ba. A wannan ranar in sarki ya ce eh eh ce, in ya ce a'a a'a ce. Ta sa yan da suka fara zuga ya hau ya ce an baki jinin Yahaya ɗin. Ta tashi sojoji ta ce je su je su kaso mata Yahaya a Baitul Maqdis. Da hantsi yana sallar walha da shi da baban shi Zakariya. Suka je suka iske su suna sallar walha a lokacin. Annabi Yahaya kan shi ƙasa, suka taushe kai bai taso daga sujada ba, suka laga masa wuka ta ƙarƙashi, suka yi ta yankan wuyan sha suka cire kan. Dama ta ce in an kaso shi a to mata da jinin a tasa ta ɗan kurɓa ta ƙwace haushin takaicin abin da ya haye mata. Da haka suka taho da kan, suka taho da jinin a tasa. Jinin yana zazzaɓa kaka kaman an tafasa shi. Amma isowar kan kenan farkon gidan sarki, sai ya fara magana kan yana cewa qultu lahu wa laha wala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Ai na faɗa cewa ba ta halatta gare shi sai dai in ta auri wani miji. Shi ma sarkin na gaya masa ba ta halatta gare shi sai ta auri wani miji. Aka kawo jinin na zaɓɓaka haka ta kurɓa, tana son ta haɗe ta kasa yi, dole ta fazzas. To kamin ƙarfe 12 rana sai aka yi girgizar ƙasa, aka kisfe gidan matar sarki, aka kisfe gidan uwarta, aka kashe su har lahira, da duka ɓangaren ya koma wani kwazazzabe wani tafki. To shine Herodes ha da la'asar ya zo ya hau kujera ya yi dariya irin ta basawa. Wato Allah mun taɓa Yahaya shine ya kashe man mata, ya kashe man suruka, ya kisfe ɓangaren gidana.
Ku je ku kaso man uban shi Zakariya, sai a kisfe duniyar mu gani. Ku je ku kaso man Zakariya ubansa, sai a tashi duniyar. Ka je Huda ko? Bai hude. Lokacin Annabi Isa ba su fara gwagwagwa da shi ba. Ina so kamin in kawo kan maganar gwagwagwa shi da Annabi Isa, tunda a lokaci guda ne. Wani lokacin Annabi Isa na wa'azi, da Yahaya da Zakariya da mahaifiyar Annabi Isa duk ta suke zuwa wa'azi, duk ta suke zuwa wa'azi, duka gaba ɗaya ta suke zuwa wa'azi. Don haka ya aika ya ce a je a kaso Annabi Zakariya. Kowa ya san yadda aka yi wajen kisan Annabi Zakariya. Wani ɗan fada sarki ya sauri ya ce, Zakariya, ka taimake mu, an kashe Yahaya, ka gani ga abin da ya faru, ya ce a zo a kaso ka, don Allah ka ceci ƙasar nan, ka hita ka batta. In an kashe ka, Allah ka san bala'in zai faɗa mutane, ba dan tsaro ba, annabi Allah ka yi haƙuri. Ya ce to, ya kama gari ya fita. Sun zo gidansa baya nan, sun zo Baitul Maqdis baya nan. Aka ce musu ya bi ta nan, suka bi. Da ya hango su ya ce kila maka sancan ne. Ya tafi jikin wani ice, ya ba icen sallama, ka san ni, ka gane ne? Sai na san ka, annabi Allah ya Zakariya. Ya ce ka ɓoye ni daga mutanen nan. Ya ce insha Allah. Ya buɗe cikin shi, Annabi Zakariya ya shiga. To dama ka san shedan yadda yake, shi kun kullum so yake bala'i ya samu mutane. Ganin ya shiga ice, sai ya sauri, sai wata busa, sai barin sashin taguwar Annabi Zakariya sai ya fita waje. Sai ice ya matse, amma ga ragowar wani taguwa tashi nan ja ne. Suka zo wurin suka ce, a to tsohon nan dai a lokacin fa ya haura 120, tsohon nan bai da saurin da zai iya wuce wurin nan. Ce nan dai tsakanin nan zai wani ɓat. Sai gashi ya zo, tsoho ta kubce ɗan da ya sanda, ya ce me kuke nema? Ce wani mutum ne muka biyo, amma daidai nan ya mana ko sama ko ƙasa. Ce ai wannan Zakariyan da ake cewa annabi ne. Ce shi ce to ai ka san matsafa ne, ai matsafa ne, tana yiwa shige cikin icen nan. Suka ce kai karkari na mana kaji tsoho, mu ba samu ka zo nan wurin mana sai kuma ne mutum ka ce ya shige cikin ice. Ya ce a'a, ku kada ku ƙi tattawa. Wace taguwa ne ya sa ce ja ne sha, to ba ga ma wani ɗan shelaɓin yari nan ba, taguwarsa ne a nan, yana kallo ya shiga icen nan. Wani ce kai tsoho, za mu waje ka kaji, ba wasa muke so ba, ku tashi jama'a mu tafi. Ya ce a'a, ku yi haƙuri, ga gatari nan, ga zarto nan, ni in taya ku, ku sare daga nan ku yanka, in yana ciki kun ga kun gama da shi, in baya ciki muku an hidda shakku. Sai ce to a jaraba. Kasa suka yanke sama da zarto, suka tsage Annabi Zakariya biyu, wanda shi ne ƙarshen rayuwa ta, aka fafa shi da zarto biyu. Ta wannan hanya sarki Herodes ta kashe shi. Jin haka Annabi Isa ya ce to wannan abu kanmu za ta yi, kanmu za ta yi, bari in bar gari. Dalili kenan Annabi Zakariya, Annabi Isa ya gudu ya bar Baita Laham. Shi mamadin ya je yankunan can su inda almajiran su wajen Habibun Najjar, Sadum da sauran yankuna, sai ta sama Masar. Da ya je Masar, sai mahaifiyar shi ta bi shi, sai suka hijira daga Baita Laham suka zo Masar. To a Masar ne ya kafa wannan wato wurin ibada na mutanen Coptic. Kiristoci ne na asali da karantarwa tsantsatta irin ta Annabi Isa da mahaifiyar shi a lokacin. Za ga duk da Kiristiyaniti wani lokaci ya gurɓace, sai ga su suna da sanity, yan wannan ɗariƙar Kiristocin abin nan ya sunansu abin nan a Ƙibtu. To shi wannan sarki Muƙauƙis da nake so in ba mu labari, to shi ne sarkin 'yan Coptic na wancan lokaci. Akwai mutanen Masar wanda ke 'yan kasuwa ne da tafiyayyu da sauransu, su maguzawa maguzawa ne, ba su da addini. Amma ɓangaren Muƙauƙis da masarautar shi wanda tana ƙarƙashin sarkin Rome a wancan lokaci, masarauta ce ta addini gaba ɗaya, kuma addini ya kafa ta, addini ya gina ta. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki shi Hadibu ibn Abi Balta'a. Kamin ya aike, sai da Annabi ya shawara da sahabbai, ya ce shi Muƙauƙis an ce mutum ne mai haɗari, mutum ne masanin Attaura, masanin Linjila, kuma mutum ne mai baki. Wa kuke ganin ya kamata in aika cikin mutane wanda in an je su yi tangam da shi? Aka ce ai ba wanda ya fi dacewa da shi irin Hadibu ibn Abi Balta'a. Duk inda ya bullo mashi yana kallon shi, gashi kuma yana da fiqihu, yana da zurfi a addini, kuma da shi aka yi hijira. Da haka Annabi ya rubuta wasiƙar shi wanda ya aika ma sarakuna.
Ko an san ya aika ma sarkin Farisa, ya aika ma sarkin Rom, duk sarakunan nan ko? To sai ya ba wasiƙar shi rubutacciya zuwa ga Muƙauƙisu. Haɗibu da ya ce da wasiƙa, sarki ya tarbe shi tarba ta sosai da murna da komai, ya ce madalla, annabin ku ya aiko kuwa nan da aka ce ya zo daga Makka zuwa Madina ya hijira? Ya ce eh, shi ya aiko mai. Ce da kyau da kyau, sannu da zuwa yau, insha Allah za mu baka masauki da abin nan. Ma dai Allah kamin ka je masauki ka dan huta, muna so mu tattauna sosai. Shi wannan annabin naku daga sai ka Allah ya aiko shi? An ce hakoro shi akai daga Makka ko kuma a guje, kuma komai bai ɗauko ba, fartat ya iso Madina. Ya ce haka ne. To me yasa bai gaya ma Allah ba ya kuɓutar da shi? Ya ce a ya gaya mashi. Lokacin da ya gaya mai sai ya fashe da kuka, ya ce ka yi haƙuri Muhammadu, ni ma gaban idona ina ta ƙoƙari, ina ta ƙoƙari aka kashe man ɗana kasin komi. Ya ce ah, kamar ya? Ya ce to Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne ba, kuma an kashe ma Allah ɗa, bai iya komi ba sai shi wancan dan iya korowa haka ga ma kisa gaba ɗaya. Ya ce au nan ka koma. Ya ce na ɗauka cewa in Allah ya ƙyale wani abu ya faru ba gaza ba ce ba. In kun ce ba gaza ba ce ba, Allah ya bari aka kashe ɗan shi a can, ai ba gaza ba ce ba ya bari aka koro annabin shi a nan. Ya ce to na ji ta bakin ka, bari mun zauna gobe. Ya ce to Allah ya kai mu goben. Eh to insha Allah goben mun tattauna abin da na ga su malam suna ta haka tun da zuka ya bullo mai ta hanyoyi daban-daban na hikimomi irin na mutanen da suke wato masu ilmul kala, ya iya magana da salo, har yi mai wata rarauka. Ya yi mai wata rarauka, ya ce na ji mata annabin ku ana tuhumata da zina. Eh, an ce ta yi zina, kuma aka yi ta abubuwa dai a gari dai, har ma aka kama ta da wani mutum. Ashe his very current yana tarihi. An kama ta da wani mutum, ashe dan gidan ne ko wanda yaron ta ne a gidan da sauransu. Ya ce eh, haka lallai abin ya faru. Ita magana haka. Ya ce ita an mata ƙazafin zina, amma ƙazafin mai sauƙi ne gaskiya. Akwai wata mata ita da aka yi mata ƙazafin zina ba taɓa aure ba, ba aure ba miji ba shi gobe, kuma sai gaɗa sai zina ta tabbata. Ya ce ba ce ce? Ya ce Maryama mana. Ba an mata ƙazafin zina ba kuma sai gaɗa. Mu gara mata annabi mu an mata ƙazafin zina ba shaidu. Sai ce ka amma dai ka cika zaki, wannan abu ba haka ya kamata a yi shi ba. Ya ce to ka bar su kan muna mutumin da ya fi kowa tsarki, mu bar so kan maka wanda ya fi kowa tsarki da kuke girma, mu dawo kan abin da ya kawo mu. Sannan ya koma kan waɗansu logic, yana ƙoƙarin ya sassabta ma, ya sukurkuta ma shi haɗu imanin shi ma tukuna, balantana ma ya kawo masa wani saƙon imani su su karɓa. To amma dai da ya ga cewa wanda aka aiko shi ma buhu ne cikakke ɗinkakke, ya san abin da yake, sannan sai ya ce to karanta takardar a gaban jama'a. Sannan ya ba shi dama ya karanta. To ba shi ba ne mahallin shahid na maganar shi haɗibun nan, mutum ne wanda Allah ta'ala ya ba shi hikima, ya ba shi zaka'a, ya ba shi basira, kuma yana daga cikin hannuwan ƙarfen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in wuta Annabi ya tura su za su shiga. Annabi ya aike shi aiki wuri daban-daban, sannan kuma ya halarci dukkan yaƙe-yaƙen da Annabi ya yi har da Badar. Kun ga muna magana kan abin nan Sabit bin Qais ko? Aka ce shahidal abin nan shahidal mashahida kullaha ba'd al-Badar, dukkan yaƙe-yaƙen Annabi ya halarta banda Badar. To shi wannan abin nan shahidal mashahida kullaha ya halarci dukkan yaƙe-yaƙen Annabi har da Badar ya halarta. To shi haɗu akan shi wannan sura ta sauka gaba ɗaya, farkonta har zuwa subsequent ayoyinta aka yi ta saukar da hukunce-hukunce game da zamantakewa da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato masu hijira, da yadda ya kamata a mu'amalanci wato waɗanda ba musulmi ba, da irin adalcin da ya kamata a yi musu in an barbeshe su, an fi ƙarfin su a cikin sha'anin wato zamantakewa da kasuwanci Da kuma laifi in sun yi ko in an musu laifin, yadda ya kamata a fuskanci abubuwan. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana tawfiqi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta. Na'am, na'am. To akwai sanarwa, za a ƙara maimaita sanarwa na a Ta'awun TV cewa insha Allah ta'ala wannan darasi da muka yi yanzu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau za a nuna shi ƙarfe 10:30 na daren yau zuwa 11:30. Kuma can lokacin suhur da asuba ƙarfe 4:30 za a nuna shi zuwa 5:30. Sannan kuma sai gobe da safe, duk dai wannan ɗin wanda aka yi yanzu, za a nuna shi ƙarfe 10 na safe zuwa 11. Sai kuma ƙarfe 5 na yamma na gobe za a nuna shi a 5 zuwa 6. Daga nan kuma sai na gobe shi kuma da za a fara 10n dare ta gobe din. Haka za a ci gaba insha Allah zuwa ƙarshen Ramadan. Allah ya sa mu dace. Akwai wata To wannan tambaya sai mu bari sai gobe a je mana ita insha Allah.
tambaya.
Allah ya mana tawfiqi. Ban sani ba ko an samu ittifaqi tsakanin mintunan da ya kamata mu riƙa tsayawa. Na ji masu rediyo suna dan kokawa. Ko kun ce minti 45 ya ishe ku? 50, shi kuma ya ce awa guda yake so. 55. Na ga sai an samu da sai ku yi editing. Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mu karanta Fatiha, mu karanta qul huwallahu kafa uku uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul huwallahu ɗaya tana daidai da kashi ɗaya bisa ukun Alqur'ani. Wanda ya karanta qul huwallahu uku ya sauke Alqur'ani a falala da lada da matsayi. To sai mu tawassuli da wannan, mu roƙi Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Duka al'umma musulmi ko ina suke a duniya, ƙasashen musulmi duka, Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya sauƙaƙa mana abin da duk yake tsananta. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في بيوتنا. اللهم آمنا في أهالينا. بحق أسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها ما لم نعلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا هو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara.